Duk yanda samma take damunka, duk yanda jihuwa yake damunka, duk yanda ake son a tarwatsa ka, a tarwatsa rayuwarka, bijahi Rasulillahi, wannan abun wanda zan ba da, in har ka jaraba shi, da yarda Allah sai ka fita cikin wannan al'amarin in Allahu ya yarda. To da farko, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagara misali, wanda da ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci mai albarka. Muna godiya ga Allah. Yan uwa da abokan arziki, kamar yanda mutane suke yawan kira na suna ce min, "Malam, ka taimake mu da maganin sammu." To yau darajar wannan wata mai albarka, darajar arziki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in Allahu ya yarda, ga maganin sammu wanda zan ba da na yankan shakku, ga maganin sammu wanda zan baku kasadin, ga maganin sammu duk yanda ake son a wargaza ka ko a wargaza dukiyarka ko ana son a ga bayanka, wallahi malam, ka daure ka jarraba wannan abu. Ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi. Malam, idan ka tashi kana son ka tarwatsa maƙiyanka, duk wanda zai nihe ka da mummunan al'amari kana son ya koma masa, daure ka jarraba wannan abun. Abu ne kaɗan, amma in Allahu ya da buƙatarsa tana da bala'in yawa, ko in ce amfanin shi yana da bala'in yawa. Na farko, idan kana son maganin sammu kamar wannan wanda nake magana, da farko zaka samu wanzami, zaka samu wanzami, zaka miƙa mashi kanka kowace rana, sai ka ce ya maka aski. Idan ya maka aski, sai ka koma gida, sai ka wanke kanka, sai ka nemi almajiri ko ƙananka ko ɗan uwanka ko matarka, sai ka ce ya rubuta maka bismillahir rahmanir rahim a kanka. Za a yi wannan rubutu, shine zai zama kamar allanka. Bismillahir rahmanir rahim ana rubuta ta ƙafa bakwai. Idan aka rubuta ta ƙafa bakwai, sai ka nemi ko ƙoƙo ko ƙwarya ko roba, abin dai da za ka iya tare ruwan rubutun. Za a kara shi haka a goshinka, za a wanke wannan rubutu. Idan aka wanke wannan rubutu, ka samu ruwan rubutunka, sai kai ƙoƙari, akwai wani haki wanda ake kiransa da suna ƙaiƙai koma kan masheƙiya. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai ka samu kauci na tsamiya. Ƙaiƙai koma kan masheƙiya, kaucin tsamiya, abin da zaka nema kenan. Sai ka zo sai ka haɗa su, sai ka dake su, sai ka mai da su gari. Idan ka mai da su gari, malam, za ka ɗebi wannan gari naka da ka haɗa na waɗannan abubuwa naka, sai ka ɗiba, sai ka zuba cikin wannan ruwan rubutu naka. Malam, za ka yi haƙuri, ƙarhe 12 ake yin amfani da shi, ƙarhe 12 na rana ko na dare, amma yanzu tun da lokacin azumi ne, ka yi amfani da shi ƙarfe 12 na dare. Za ka tashi, za ka dibi gabas, za ka yi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi ambato, Ubangiji Allah, ni bawanka ne, ɗan baiwarka. Ya Ubangiji Allah, ka kare ni dukkanin wani wanda zai cutar da ni. Ya Ubangiji Allah, idan akwai wani abu wanda yake a jikina, Ubangiji Allah, ka karya shi dan alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ɗauki wannan ruwan rubutu sai ka sha. Aƙalla ka samu kamar kimanin minti 10 kana a tsaye, minti 10 kana a tsaye ko minti 15. Idan kwanciya za ka yi, sai ka kwanta. In wata mu'amala za ka yi, sai ka yi mu'amalolinka. Da yarda Allah, malam, idan har kai wannan abun, in har kai wannan abun, ina mai tabbaci maka, in dai magana ce wanda za a ce ma wani ya jefe ka, ko wani yana son zai jefe ka, ko wani yana son zai lalata rayuwarka, ko wani yana son zai lalata dukiyarka, in Allahu ya yarda, Allah zai kare ka. Idan ke ɗiya mace ce, za ki sa a rubuta maki ita a tafinki na hannu, tafin hannu na dama, tafin hannu na dama, ƙafa bakwai ake rubuta bismillah. Ke ma sai ki wanke. Idan kika wanke, zaki amfani da shi kamar yadda muka yi wannan amfanin da shi, yanda muka hida amfanin shi. In Allahu ya yarda, in dai magana ake kan maganar sammu, in dai magana ake kan maganar tsallaka, in dai magana ake kan maganar shafa aljini, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan abun in har ka yi shi, zaka bar labari. Amma abin da nake da buƙata, da Allah ku yi mana sharing domin ƴan uwa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su amfana da wannan abun. Nagode.